Amma Sanata Tawa, a harkar wasa an san dan wasan ki Dogo Mai Takwasara dan wasa ne mai jarumta wanda ke ba a turmi biyu da Dogo Mai Takwasara, za ga mutum ya san ya haɗu da ɗan dambe. Me ya faru wannan lokacin ne?
Baya ka san to, assalamu alaikum dai farko ma tukun. Masoya duk duniya, na san kwana biyu ba ku ji ni ba, to ina nan cikin rai da koshin lafiya. Yanayin yau da kullum ne ya koye. To abin da nake so ka sani, ina ƙara nanata muku ku 'yan jarida da nake hira da ku. Dogo shi ya san kaddara. Dogo ya yadda ba mai yi sai Allah. Dogo in ya faɗi ko a jikinsa, shi dai abin da yake gudu a dambe rauni. Dogo lamari ne, kasa an ce baka zamanin ka kai na wani. Sanda Dogo ya zamani duniya ya sani, kowa kuma ya sani, ku karan kanku kun san yayi zamani. To yanzu dan juyi ya zo mai, soyi ne ya zo mai. To ya yadda da kaddaran Allah, shi ma sanda yake yi ba iyawarsa ba ne, daga Allah ne. Yanzu kuma dan Allah ya ara wasu lokaci suke cin nasararsa, shi ma lokaci ne. Kagan ko ta nan ma shi zai wa Allah alfahari, tunda duk wanda ya buge shi suna ya samu. Ko ta nan shi abin da Mai Takwasara zai wa Allah godiya kuma ya alfahari. To ka ji abin da nake so ka
Sanata Tawa, an ce jamawa suna cika miki baki, suna cewa tun daga ranar da Ali Kanin Bello ya buge Dogo Mai Takwasara, ba bugewar sarauta ba, bugewar da ya masa a nan gidan da kuma bugewar da ya masa Abuja. Wance tun jama'a suna cewa tun a lokacin Dogo Mai Takwasara ya zama rakwasha.
Eh, ba komai, a'a, baka ji me na ce baka bane? Ai zamani juyi juyi. Nawa yawa Ali kan Ali ya mai. Ai abin da yawa Ali har yau Ali bai sai rama fansarsa ba. Kuma lokaci ai ba ƙarya ba ne. Kuma ba mai yi sai Allah. Dogo ni inda yake ƙara shigar raina yake kashe ni kenan. A yau idan an buge Mai Takwasara ko zuwa ne na ce shagona kakka damu, zai ce mun uwar ɗaki daga Allah ne. To ka gan ko duk mutumin da ya yarda da Allah, ina shi ina damuwa? Mai Takwasara bai da damuwa komai. Duk Jamus da zai fito yau ya yi mun kuri, wallahi ƙarya yake. Bashi suke rama.
To Tawa, misali yanzu banda Dogo, waye to a dan wasan ki wanda a ce yanzu kina alfahari da shi? Ai babu kenan, tunda damun Dogon ne yake alfahari da shi kuma ya tafi. Bahagon Mai Takwasara babu shi, to waye kuma wanda ki daga a yanzu ki ce shi ne to wane ne?
Wallahi ni nake da Ai ni duk wani yaro a gurin maɗa ina ji da su.
A ba wai ji ba, waye wanda ake alfahari da shi?
Kai, ko yaro ne. To ai ni har gobe, ai yau har gobe ina alfahari da Mai Takwasara. Idan za ka buge shi sau 10, Idan za ka buge min Mai Takwasara sau 10, har gobe baka isa karama fansar ne ba.
Ai yanzu Tawa babu labari, babu labari a wajen.
Ya ci ka, ya ci iyayen gidanka, ya ci bara, ya ci mai gida. To waye rage mai? Waye rage mai yanzu? Dan kaga kana wani performing suna za ka yi fa da Mai Takwasara. Shi dai ba dai ya buge ka ce ya yi suna ba. Shi in ya buge ka ba ba suna yi ba. Sai dai kai ka buge shi ka yi suna. To ko ta nan ma ni Mai Takwasara ai zai gode wa.
To yanzu baki da dan wasa a gurin mara kenan wanda ake ce shine zaki daga?
Bagon Alkawoje yana ina? Bagon Mai Bulale yana ina? Bagon Mai Takwasara ne yana ina?
Yanzu Bagon Alkawoje, Bagon Bara mu bi bara mu bi ɗaya bayan ɗaya.
Duk wayannan sun zame wa kudu ko arewa annoba.
Har sana kake sa ruɗu. Bara mu bi ɗaya bayan ɗaya.
To rudin.
Bagon Alkawoji ko shekaran jiya ya faɗa a Katsina.
Ba komai, shi ma ya ci maza.
Bagon Mai Takwasara shekaran jiya ya kwaci kansa da kyar a wajen Dogon Sani.
Ba komai, mu ma kan ma mu kwaci kanmu, su suke fara kwatar kansu.
Yanzu yaushe rabon da a Yaushe rabon da a ce wani ɗan wasan ki Gurmaɗa yayi wani kisa na ku zo mu gani?
Duniya juyi juyi ne. Ni Sanata Tawa, duk inda dan wasa ne ya wasa, wallahi tallahi sai dan ce mai Allah ya ƙara bashi ikon bugewa. Dan ka buge min dan wasa har ka koma ga Allah ba ku isa kurama abinda Gurmaɗa suka yi wa kudu ko arewa ba su isa ba wallahi. Duk abinda za a yi musu yanzu wallahi taɓa lashe ake yi. Gurmaɗa kuwa ko ina nake, ko ina nake ina alfahari, jini na an tata ta Gurmaɗa ne wallahi. Ba soyi.
Yanzu misali idan aka ce yanzu ga wasu ma suna cewa sun ji raɗe raɗin saboda yanzu ɗan wasan ki sun rotse, babu ɗan wasa, an ji kina kishin kishin komawa Jamus. Me gaske haka ma? Ai haka aka ce.
A'a, alam na shara lilafi. Allah ka tsare ni, Allah ka kawo min ran da ni sanata zan da girgirjin ce yau na koma arewa ko in ce na koma kudu. Allah ka kawo min wannan jarrabawa.
Allah kaka kawo min wannan jarrabawar. Ra'ayina Guramaɗa, kuma ko me za a yi da ni a Guramaɗa, kai ko ubana ko uwata ka zaga, wallahi ba zan daina son Guramaɗa ba, wallahi ba zan daina son su ba. Ka san dai duk duniya ba abu mai daraja da ya fi uwarka. Duk duniya ko uwata aka zaga a Guramaɗa, wallahi ba zan daina yin su ba. Ai ra'ayi riga, kuma ka rabu da abin da Allah ya ɗora ma sansa yaye maka sai wanda ya yi ka. Saboda haka duk wanda yake rabi rabi zan tafi arewa, to sun yi ƙarya. Kuma kirarin da zaka ji nake wa Baba, tsaya mana.
Abinda aka ce. Abinda aka ce an ce
ya sa nake wa Asiwaju Baba kirari, shi uban kowa ne. Shi ne na kudu, shi ne na arewa, shi ne na Guramaɗa. Kuma dole duk inda zan magana YouTube sai na saka shi, tunda babana Profesa Kawoji abokinsa ne. Kagan ko duk mai daraja min Profesa, to ni ma fa ina tare da shi.
An ce wai goyo jama'an sai ya kira su.
Me?
Wai sai ya kira su. Wai Wai an baki kuɗin ma cash kin irga wai Kawai shirin ke shelanta.
Me? Me? Ai duk wanda ka gani Asiwaju Baba, shi ma me yasa ya san ni Tawa ba isa siye ni ba ne, ya riga ya san ra'ayina. Kuma shi da uban kowa ne, ba kudu ba arewa ba Guramaɗa. Ni dan yayi min alheri dole zan fito in yi godiya, duniya ya san yayi min. Abokin babana ne Profesa Kawoji. Kagan ko duk wanda yake tare da ubanka, ubanka ne shi.
Yanzu Sanata Tawa, yanzu a gwanayenki wanda suke Gurmaɗa, waye za ki ɗaga shi yanzu ki ce shine gwaninki, kamar yadda ke ɗaga Bahagon Mai Takwasara da?
Yawwa, alhamdulillah, babban gwani na in aka ce maka Mai Takwasara, ko bacci nake na mafarki da Mai Takwasara. Sannan na biyun aka zo aka ce maka Bahagon Mai Bulala, wallahi ko gyangyaɗi nake sai ka ji na ce Bahagon Mai Bulala. Na huɗu kuma ka ji ana oh, in na riƙe makogwaro, wallahi ko zan mutu sai na ce Bahagon Alkawoji. Kagan ko duk duniya ne nake da gwani. Gwanin da ya ci min raban Ebola, gwanin da ya ci min Bahagon 'yan sanda, to ta ya zan kisu? Gwanin da ya ci min Ali Kanin Bello, ta ya zan kisu?
Sanata Tawa.
Ainihin duk duniya Guramaɗa ba gudu ba ja da baya, jini na antana na ba su.
Sanata Tawa, baki je festival ba? Kuma amma kin ga abin da ya faru a festival.
Ban je ba. A to kadaran Allah kenan ai.
Ranar da aka ce Dogon Sharif ya buge Dogon Mai Takwasara, dan Allah ya kika ci?
Alhamdulillah, ka so Kano mai inda nake so. Ai shi yasa ake cewa sanda kaki mutum, sannan Allah yake son abin shi. A nan gidan a gabana har bulala aka ɗauko za a zane Dogon Sharif akan cewa matsoraci ne, bai iya damba ba. Amma kaga shi hukuncin Allah ai yawa gare shi. Da aka tashi gashi nan ana gani kaman ba zai iya ba, kuma Allah sai hara mai lokaci ya buge Dogo Mai Takwasara. Ka san yanzu sanadiyar buge dogon nan da ya yi, yaro duniya sun san shi. Da waye san da wani Dogon Sharif? Yasa nake gaya ma ni duk wanda ya buge min Dogo, sai dai Dogo ya ƙara godewa Allah, tunda sanadiyarsa ya zama wani kuma ya ɗaukaka. Ko ta nan ni na taya Dogo murna, alhamdulillahi. Ko baya ya bari, Dogon Sharif zai ce sannan na buge wani, sannan na ya suna.
Yanzu kenan ba gaskiya bane kenan ranar da ake cewa zaki bar Gurmaɗa, wanda ake cewa zaki koma Jamus, ba gaskiya?
Ni kana ƙona min rai nan kana ce min zan bar Gurmaɗa, ni kana tsotsa min raina wallahi. Ni kana tsotsa min rai, ni ko a mafarki ma kake tunanin haka, to ka tunanin ka ya dawo daidai.
Ba gaskiya bane kenan? Ba gaskiya bane?
Ni ba gaskiya bane.
A to kin san mu 'yan jarida idan muka idan muka ji wai sai mun ga mun mutum.
Kuɗi ba zai siye ni ba. Ni Sanata Tawa har yau a gobe ina faɗa, ni ban da damuwa komai a Guramaɗa. A yau ko kuɗi nake buƙata, ɗaya ne zuwa biyu. Ko me nake buƙata a duniya ne, Guramaɗa sun min riga, sun min wando. Saboda haka ban gan baharan da zai siye ni ko ba kuɗi ba. Ba yi su ba wallahi. Ina Guramaɗa zama daram, zama daram. Ina cikin Guramaɗa ne.
Sanata ta bara mu zo wani ɓangare guda ɗaya wanda yake sosawa kowa da kowa rai, ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurma da kuma ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Kudawa. A wannan festival wasa ya haɗu gida da gida, wasa ya haɗu mai gida da yaron gida, wasa ya haɗu mai gida da yaron gida ɓangaren Jamus, ya haɗu mai gida da yaron gida ɓangaren Gurma, ya haɗu mai gida da yaron gida ɓangaren Gurma. Ya kika ji ranar da aka ce Garkwancin da ya fafata dambe da Shagon Yalo Dan Suru, har ya buge shi, kuma har an ɗauki Yalo Dan Suru a ambulance ta asibiti an fita da shi? Ranar da kuma da aka ce Dogo Mai Takwasara ya fafata da shagonsa, ya kika ji a ranar? Ya kika ga wannan dambe?
Eh to, nan kuma kana da hujjar da zan baka amsa dalla dalla.
Yawwa.
Ai ka san an ce tuwon girma miyar sanama. Kuma ido ba mudu ba ya san kima. Ai shi Bahagon Mai Takwasara da Mai Takwasara, in ka duba ai gidan manyan gida suka fito. Kuma in ka kalli wasan ka san an yi halin ɗaɗɗaku, kai ka sani. Abin da nake son nuna ma, in banda ya zama dole wannan wasan Bahago ya yi da Dogo, wallahi ko yanke talauci za a bashi ba zai yi shi ba. Amma tun da ya zama dole da a zo a yi biyu babu, shi ya rasa, mai gidansa ya rasa, to gwanda a yi ɗan duk yadda ta kaya ma a yi shi. In ka kalli wasa ya za ka san Bago ma bai da confidence da zai wannan wasan. Amma tun da ya zama tilas a gare su ya sa aka yi. Na Garkuwa kuma da kake magana, wannan zan iya baka ira kaɗan a kai.
Yawwa.
Inda ni ne, ai wasa ne ba faɗa ba ne. Garkuwa ya yi wasa, kowa neman sa kowa yake a wannan wasan. Ni na kalla kuma na ga yadda ta kaya.
Amma kina ga ya kamata ce ya kamata a ce shi Shagon Yalo Dan Suru ya tsaya sun yi wannan damban kare.
To ya zai yi tunda an masa? Ai dole ne. Ai dole ne wasan, inda ba dole ba ne ba zai yi ba.
Shi fa garkuwa sarki ne, ya kamata ya bashi wannan girman na sarauta.
To ai girma shi na ke gaya ma ya zama dole. To girma ya wuce Mai Takwasara da Bahagonsa?
Ya aka yi zama dole? Ai shi Mai Takwasara da aka ga damban da Bahagonsa kowa ya kalli damban ya ga kawai keja suka yi dawon shi mai Bahagon Mai Takwasara ba damban ya zo yi ba.
Ai girma bai nan shi ne ƙarshen girma. Eh to wannan kuma duk wanda ya ce kekya suka yi shi ya jiyo su dai sun yi wasan su lafiya sun gama lafiya.
Saboda ko taba shi ba aka ga ya faɗi.
Eh, ba komai, duk cikin wasa ne wallahi, ai ana yi.
Yanzu kina ga ya kamata a ce su irin waɗannan yara su tsaya su yi damba da masu gidajen su irin wannan dambe?
Azadin da ya zama dole da ka rasa rasa, ai gwanda mu yi. In wanda ya samu na samu, wanda ya samu ya samu. Ai shine ka'idan abin da aka nuna ma a gwara. To nan to kai da kake ma magana ba ka yi misali ba, Ramadan dan Shukurana ba kakan kakansa ba ne? Ba kakan kakansa ba ne, amma da ya biyu shi da noshi fa ya aka kaya? Sai da aka daga dan Shukurana. To kagan kwatanan ma ya kasan yanayin wasan ne yadda ya zo kenan.
Ga bagon 'yan sanda da yara.
Ko ta Dan Bunza bai sai ce zai dan da dan Shukurana ba, amma da ya haɗa Ramadan da ɗan Shukurana, kagan dai tattaba kunne ne ma shi Ramadan gurin ɗan Shukurana. Kuma an yi. To ka gani wasa ne ya zo da haka.
Yanzu 'yan wasan ki, abu na ƙarshe, ganin cewa 'yan wasan ki kaman babu su yanzu, wani sha ana ganin kamar 'yan wasan A'a, jira mana, ai abin da ake gani a fili ne.
A ni da Allah da na ce mun bayan wasa.
Wani shawara yake ba ana ganin kamar ba sa training ne yanzu?
Kamar ya? A ganin ka ba? Su da su da ake duba su sun san training.
Wani shawara yake ba su?
Ai ni babban shawara na, dan ban gidanmu mu akwai maimai. Mun ka buge mu ko mun buge kan ka zo neman fansa mu za mu baka. Mu bayan dan ba masu tafiya yi jure sati 2 wata ba ne. A yau in ba ban gurma ɗaya buge ka, goban ka zo neman fansa baka zai.
An ce baki da wani haushi ba da ya wuce haushin Alƙarin Bello yanzu.
Wani haushi? Nawa ne a kansa, nawa ya yi min? Ali har ya koma ga Allah na kuma maimaita maka fiye sai rama abin da Mai Takwasara ya mai ba.
A sarauta fa ya cinye shi ba.
A to a sarauta Allah na tuba, shekara nawa Mai Takwasara yana sarkin? Dan yanzu kuma Allah ya ƙwace ya bai wa wani.
Amma Ali ya zo ya Ali ya zo ya kwata a hannunsa.
Ba kwata ba ne ba wallahi, duk wanda ya kalla ya san rabo ne ya rantsi. Duk wanda ya kalli wannan wasan da ba son zuciya zai sa ba, an san rabo ya rantsi. Kuma rabo sai mai shi, rabo kuma kanin ajali ne shi. In kai ki kuma kai sai kaya kanka. Rabo ne ya rantse kuma an ban mai kuma mun mai mu baya.
Bayan alfaharin da kika bayan alfaharin da kika yi kafin wasan. Ai kin yi alfahari, kin ce mota ya ta tafi Birnin Kebbi.
Na alfahari ce maka ne idan Allah ya yarda. A nawa soyayya. Allah na ce maka, ban ce ma dole ba. Allah ni na ce maka, na ce ina roƙon Allah ni in son samu na ne Allah ya bani nasara in ɗau mota ko kuma in ɗau sarauta. Na ce amma Allah duk iyawa ta Allah ya fi mu. Duk wanda Allah ya bewa ina taya shi murna. To furucin da na yi kenan, ni kakka ɗaure da raina.
To da ƙarshe, Sanata Tawa, wani shawara zaki bawa da farko dan dambanki na Gurmada?
To ni na farko yan dambe na na Gurmaɗa duk inda suke duk duniya, fata na dai Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su sa'a. Kuma yanzu dan an buge min dan wasa ina so ya ringa tawakali, ya ɗaukar daren Allah. Zuwan wasa ne shi dan ba dama mai ciki ne, ba san me yake haifarwa ba, sai yadda ta kaya kawai. Saboda haka duk inda suke ne musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su sa'a.
Wani shawara zaki ba da a wasan nan na damba gaba ɗaya generally Kudu, arewa da kuma Gurmaɗa ɗin.
To duka 'yan damba dai
Wani shawara yake bada wanda kike ganin ya kamata a ce wasan ya kai wani matsayi wanda ya wuce yanzu?
To abin da dai zan gaya kudu ko arewa ko Gurmaɗa, 'yan wasa fa sai sun gyara.
Me za su gyara?
'Yan wasa sai sun gyara.
Me za su gyara?
Shi na farko, ka zo gidan wasa da wuri. Idan ka shigo ka biya, ɗan kallo shine ba zai burge shi ya ɗauko alheri ya yi maka. Baka zo ka kwaɓe mai da wuri ba, ka zo tsakiya fili ka kama karuwanci, to uban wa zai zo gobe ya saurare ka? Ai sai su ce gwanda ma su kalli matan gidan damban da su kalle ka. Amma idan ka zo da confidence ɗinka da wuri, ka kwaɓe, kai dan baɗe, kai biyu, to da yardan Allah fa ko ba baka kuɗi abinci yadda ya kamata ba, to wallahi supporters ɗinka sai sun kawo ma agaji. Ni na yadda da wannan. Saboda damban ne yanzu ya riga ya zama abin da ya zama, amma haka ma ana yi a lallaɓa dai a samu na abinci. Yawwa, shine harkan wasan da ake yanzu, a lallaɓa ne a samu na abinci. Amma duk masoya, wala kudu wala Guramaɗa wala arewa, su ma muna roƙar su, idan ɗan wasa ya wasa ko ɗaya ne ya burge ka, su ma dan Allah su ringa tallafa yaran.
Daga ƙarshe, Sanata Tawa, me zaki ba wa su shugabanninku na Gurmaɗa shawara?
A ni shugabanni na ai lafiya lau.
Eh, Aisha, ko wata shawara kila ko wani abu da kila yake cin ki a zuciya.
Ni shawara na kawai da iyayen gidana irin su Alai Sanin Birnin Kebbi, babana Kurofesa, idan na zo na ce musu babana ga damuwa ta, irin su Alai Yaya Ankari, na zo na ce musu ni fa ga halin da ɗan wasa na yake ciki, ina so a ringa bani ƙarfin gwiwa, ana tallafa min wa ɗan wasana, ba sai na dogara da ƙungiya ba. Ni gidana ma kaɗai na san da yaddan Allah su masu yaye mana damuwa ne. Yau wani roƙon da na yi kenan.
To mun gode, Sanata Tawa. Sanata Tawa, idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara neman ki a wani ɓangare na daban.
Yauwa, ni ma na gode. To Allah ya haɗa.